Ina jin mutane suna ta surutai a ƙasar nan. Yau ni zan buɗe maka wannan magana, kuma ka faɗa wa kowa, kuma ka yaɗa har shugaban ƙasa ya ji. Ni na je na samu shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, na durƙusa, na roƙe shi, daga ni sai Allah sai shi a cikin ɗaki. Na ce masa, ranka ya daɗe, ga tafiya ta taho, mutane na tare da kai sun nuna ba sa tare da Bola Ahmed Tinubu, ana so a yaƙe shi. Kai kuma mutumin kirki ne. Mutumin nan ya taimake mu a shekara ta 2015 a Lagos a stadium a wajen primary election, har Allah ya baka nasara. Idan yau ka bari aka yaƙe shi, duniya za ta ce ka yi butulci. Wanda suke kallon ka mai daraja, wasu za su kalle ka a matsayin butulu. Na ce ina roƙonka mai girma shugaban ƙasa, dan Allah dan Annabi, ka goyi bayan Bola Ahmed Tinubu. Idan kuma ba za ka goyi bayansa ba, to ina roƙon alfarma, dan Allah kada ka yaƙe shi, ka sa ido har Allah Ubangiji ya ba wanda ya ba nasara, amma kakka fito ka yaƙe shi, kuma kakka ba na tare da kai dama su yaƙe shi. Shugaban ƙasa ya gaya mini, zan faɗa maka, Allah ya gafarta masa, abin da ya ce da ni. Ya ce, "Honorable, ka je ka faɗa wa Bola ya je ya ci gaba da takararsa, ina tare da shi. Kamar yadda ka nema zan goyi bayansa, amma ba zan fito fili in goyi bayansa ba, amma ina tare da shi, kuma na mai alƙawari in Allah Ubangiji ya bashi nasara a primary election, zan zaɓi jihohi biyu ko uku inda zai je campaign, zan je masa, kuma ka faɗa masa ina mai fatan alheri, kuma Allah ya bashi nasara." Wannan abin da na yi shi ya hana Buhari ya ba 'yan gwamnatinsa dama su yaƙi Asiwaju a hana shi takara, domin an ɗauko hanyoyi ta EFCC, ta ina ne, ana so a dankwafa Bola Ahmed Tinubu a hana shi takara, a kawo ɗan takara, amma Buhari bai ba da fuska ba. Ni kuma ni na je na roƙi Buhari, bai ba da fuska ba. Saboda haka Buhari ya sa ido, bai yaƙi Asiwaju ba. Kuma kamar yadda ya mun alkawari, ya zaɓi wuri uku ko biyu na jihohi ya je kamfen ɗin. Kuma a wannan dare na je Lagos House, na samu mai girma Bola Ahmed Tinubu, ya ce min, ya aka yi? Na ce mai ga yadda muka yi da Buhari, ga yadda muka yi da Buhari, ga yadda muka yi da Buhari, kuma na ci nasara. Shugaban ƙasa ya mun alkawari yana tare da kai, kuma ya mun alkawari zai goyi bayanka, amma ba zai fito fili ya goyi bayanka ba. Amma wannan magana da na mai ya gamsu da ita, wanda yana daga cikin laifuffukan da na yi wa waɗanda ba sa son Bola Ahmed Tinubu na tare da Buhari, wanda ya ƙara sawa suka blocking ɗina, suka hana ni ƙara ganinsa. Domin ni na shiga na tabbatar da na faɗa wa Buhari gaskiya, kuma na cusa mai aƙida a zuciyarsa ta kada ya yaƙi, kada kuma ya bari a yaƙi Bola Ahmed Tinubu. Duk wanda ya ce da kai ya san me yasa Buhari bai fito fili ya yaƙi Bola Ahmed Tinubu ba, wallahi bai sani ba. Ni ne sila. Ni na je daga ni sai Allah sai shi a ɗaki, mun fi minti 40, na kuma sa mai wannan aƙida, kuma ya aike ni gurinsa, ya ce in gaya mai yana tare da shi. Kuma yau in shugaban ƙasa ya ji wannan magana ko ya ga wannan interview, zai tabbatar da wannan magana da na haka aka yi.
To amma misali, tun da kai ne kai wannan abu da kai magana, me yasa baka dawo jam'iyyar shi Bola Ahmed Tinubu ba, ai musamman yanzu da ake cikin gwamnati kuma ake tunanin zaɓe na gaba, ka tsaya a jam'iyyar ADC ta haɗaka?
To abin da ya sa ban koma gwamnatin APC ba a yanzu, saboda alƙawurka da muka yi da shi mai girma shugaban ƙasa, waɗanda za su taimaki tattalin arzikin Najeriya, wanda za a kautar da talauci a cikin al'umma, wanda za a ɗauki aiki wa mutane marasa aiki, wanda za a ba mutane sana'o'i. Wannan maganganu da muka yi da shugaban ƙasa ba a ɗauko hanyarsu ba. Duk na ɗauki takardu Na bincike, na kuma je na faɗa wa mai girma shugaban ƙasa ga tiriliyoyin kuɗi da aka sace, ga hanyoyin da za a bi a dawo da su, ba sai mun ci bashi ba, ga hanyar da za a bi a tafiyar da economy. Yau ko ɗaya mai girma shugaban ƙasa bai yi ba, wanda kuma rashin yin hakan shi ya ƙara sawa mutane suka faɗa cikin talauci, ake ƙara shan wahala. Sannan ana ƙirƙiro wasu abubuwa in an ci bashin, su bankunan da suke ba da bashin suna ƙara sa mana wasu dokoki wanda ƙarshe talaka zai akan talaka zai ƙare. An ɗauko wata hanya ne wadda ba ta nasara ba. Shi yasa na ƙi komawa APC, na tsaya a ADC nake kallo a gefe guda, kuma babu wanda ya zo ya neme ni domin ya ji dalili na in banda kai yau da ka tambaye ni. Bola Ahmed ubana ne, kamar uba na ɗauke shi shugaban ƙasa, sannan ba wanda ya isa ya shiga tsakanina da shi, amma idan ya kuskure ba zai sa in bi shi ba akan kuskure.
To yanzu misali, tunda ka ce ita gwamnatin Bola Tinubu ta zo ta ji bahasi ba, idan yanzu da za ta zo ta zauna da Gudaji, musamman tunda baka majalisa, a lallashe ka, a baka zargin da ake haka dai dan abin atahani, za ka koma kenan misali ka goyi bayan Bola Tinubu a zaɓen 2027?
Abu ɗaya ne ni yanzu zai iya sa ni in goyi bayan gwamnati, shine gwamnati ta ɗauko waɗannan shawarwari da na ba mai girma shugaban ƙasa kafin a rantsar da shi, na yadda za a ƙwato dukiyar al'umma, a ɗauki mutane aiki, a ƙirƙiri sana'o'i a ba marasa karatu, a kautar da talauci daga cikin al'umma, a ƙirƙiri manoma a taimaka musu, a ƙirƙiro wasu hanyoyi da zai taimaki tattalin arzikin Najeriya, sannan a tsaya a kan tsaro, a cire son zuciya da mai da abin kasuwanci. Gwamnati ta tsaya tsayin daka ta kawo tsaro a Najeriya, 'yan Najeriya su samu nutsuwa da kwanciyar hankali. Ni ya fi a bani kowane irin mukami, amma kowane irin mukami za a bani a wannan gwamnatin a yau, wallahi ba na so, matuƙar za a tafi da gwamnati a yadda ake tafiya da ita a haka. Domin yau al'umma suna cikin wahala, suna cikin matsaloli, sannan wasu sun fi ƙasar kuɗi, dukiyar Najeriya tana hannun wasu mutane, kuma an ƙyale su suna yi cin karensu ba babbaka. Gwamnati ma na tafiya da wasu, ba a karɓo kuɗin nan, kuma ana ciwo bashi, ana mai da ƙasa baya.
To yanzu wani
Ba zan goyi bayan gwamnati